Shekara 1400. Malam, in za ka nemi karatun nan ka je nemi wani abu ka je waje ka nemi. Wato abin da ake cewa ƙarni shi ne shekara 100. Duk shekara 100 shi ake cewa ƙarni ɗaya. Duk shekara 100 ƙarni ɗaya. Daga mun shiga ƙarni na 13. Ƙarni ɗaya, wannan ƙururin da ake magana ƙarni na 13, idan ka samu ƙarni 10 shi ne shekara 2. Shekara 100 100 sau 10, shekara nawa kenan? Shekara 1000 kenan. Kaga daga hijiran manzo Allah zuwa yanzu muna ƙarni ne na 13. Shekara 1400 da shekaru 40 da nawa? Da biyar. Ba zai cika ƙarni ba, shekara 40 sai ka samu 60, sai ta faɗa ta haɗa maka, sai ta baka shekara 100, sai ta baka ƙarni ɗaya. Kenan dole za ka yi lissafi, za ka ce yanzu muna ƙarni na 13, ma'ana shekara 1400 da shekaru 45, wato daga fitowar manzo Allah daga Makka ya dawo Madina, wanda shi ne abubuwan da muke kirgawa. Idan ka dubi ƙarnin da ake ƙididdiga, ake ƙaddarta hijirar Annabi Isa, to zai baka ƙarni 20, domin 2000 ne da wani abu, zai ba ƙarni 20 kenan. Amma yanzu a cikakken ƙididdiga wanda addinin Musulunci ya zo da shi, wanda yake baka wato kwana da wuni ya baka misali. Kamar yanzu idan wata ya kama, mu in mun gan shi da yamma, in wata ya tabbata haka, za ka ba da ƙirga ganin shi ne. In ka gan shi da yamma sai a ce gobe, sai a ce 1 ga wata. A maimakon in an gan shi yau a ce yau 1 ga wata. Ƙididdigar da ake na masihiyya yana baka in wata ya kama, in sun wata ya kama yau, sai a ce maka yau 1 ga watan kaza. A yau ɗin da ya kama, a yau ne za a ce ɗaya. Ko kuma a yau in ya kama gobe ya fara, sai mu ce ɗaya. Wannan shi ne muke zurfi da shi haka. A yanzu insha Allah babban abin da muke fara tuntube da shi, ‘yan uwa musulmi, shi ne abin da muka sani, abin da ke faruwa a wannan Najeriya ta mu, shi ne abin da muka sani kullum jininmu yana kurɓa, damuwoyi sun yawa, musamman babban damuwar da yanzu yake gabanmu shi ne kama kamun mutane da garkuwarsu. Duk wanda yake jihar Kaduna, mafi yawa waɗansu sun san abin da ake ba, amma dai mun sanar masallatai da yawa an gabatar da addu'o'i da tunatar da mutane cewa ana cikin wani damuwa a nan jihar Kaduna, a wato ana cikin damuwa a jihar Kaduna na sace waɗansu yara har da malamin su, yaran sun kai 200, an kwashe su, an yi garkuwa da su. Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Jan hankali da muke da al'ummar musulmi shi ne mu daina kallon gaskiya ne, dole ne mu kalli gwamnati, dole. Amma abin da za mu fara kallata, wannan musibar da ta zo ta mana da'ira ta kewaye mu a wannan ƙasar, abu ne da ya wuce ka riƙa tunanin wani kuwa ne. Dole mu fara kallon yaya za mu nemi mafita tsakaninmu da Ubangiji. Kowaye ba yake da, in kana tunanin wani na da hannu, kowaye yake da hannu, ka koma wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da gaskiyar niyya, ka koma ka fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala da kyawawan ayyuka, to babu shakka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa an istaqamu ala tariqati la asqaynakum ma'an ghadaqa. So dole ne mu lura da wannan. Maiduguri babu daɗewa aka fara kwashe 'yan gudun hijira, aka yi kuma aka kwashe su.
Abin shi ne ya fara fuskantar. To yau kuma a jihar Kaduna an kwashe yara 200 da wani tare da malaminsu. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa da in muka tsaya muka kalla za mu gane cewa ba ana magana ne na wani ko wani. Gaskiya ne, dole ne kowane mutum ya lura da cewa ya sa wa gwamnati ido, domin abin da ake kallo a gwamnati wajen a kallata a sa ido shine saboda kodayaushe ita gwamnati tana da wasu abubuwa da ta tare da ta samu ai shi kenan kar ka ba mu labari ko bai na ba labarin su gura kamar yau ko matan kamar yau ne wasu abubuwan da zai na mai. Sau da haka waɗannan abubuwa ya kuwa sai ka duba wata Maryam karanta a ina take ba ta da alaƙa da laifin mutum. To lalle za mu tashi mu ɗan taɓa abin da muka taɓa, in Allah ya kai mu gobe za mu tsaya mu tantance a dai ya fi mana an yi kuskure kuma ni aka bari kuma su suna ganin kamar ni ne ko ba na kan gado na zan iya gani. So da haka insha Allah za mu ga me yake. So da haka yawan musulmi, alhamdulillah, muna kira da babban murya gare mu da muke tare a wannan babban masallaci. Muna kira ga dukkan jihohinmu, muna kira ga dukkan al'ummar musulmi. Alhamdulillah, yanzu mun fuskanci wani lokaci wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake amsa addu'o'in mu. Lallai kowane lokaci Allah yana amsa addu'ar ba, amma daidai wannan lokaci da muka fuskanta ƙarshen watan Sha'ban za mu shiga watan Ramadan. To muna sa zuciya gaskiya da cewa addu'o'in da ake amsawa za su ƙara ninkuwa, bukatunmu da Allah yake biya za su ƙara ninkuwa. Don haka muna roƙo ƙwarai da roƙon murya cewa duk inda musulmi suke a jihohinmu na Najeriya da wurarenmu, mu mai da hankali zuwa ga addu'o'i. Insha Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana musamman talakawa, kowane talaka ya kame bakinsa ga barin zagin wani ko tunanin wani bai masa kazawa. Kar ku lura da abubuwan da ke faruwa a social media ko a gidajen rediyo, ko ka ji wani ya zo ya baka labari, ai gwamnati ne ta yi kaza ta kaza, kila yana fito da abin da yana isar da wani sako ne don biyan bukatunsa. Saboda harkokin da ake a cikin wannan ƙasar akwai abubuwa da yawa wanda suke abin dubawa. Ko ka saurari BBC, wani ya zo da waɗansu labaruka, labari, ai daga lokaci kaza an yi kaza, daga lokaci kaza an yi kaza, wannan gwamnatin da ta yi kaza ne da kaza ya faru, ai wannan gwamnatin ta kasa ne a wuri kaza. Ko shi aka ba gwamnati, ƙarshe shi kuma zai nemo wanda zai fi shi irin wannan farfaganda. So za ka talaka ya natsu, ya mai da hankali ya kalli menene zai fuskanta a cikin harkar rayuwa. Don Allah muna kira da babban murya iyayenmu na wannan ƙasa, shugabanni, talakawanmu na gari da na ƙauyuka na ko'ina. Don Allah muna kira a yi haƙuri da wannan halin da muka shiga, mu koma zuwa ga Allah mai ta'addu'o'i, wallahi Allah zai amsa. Don yadda abin yake sai ka kasa gane wane ne yake faɗar abin da yake daidai, don abubuwan da ke cikin ƙasar nan suna da yawa. Insha Allah a wannan kujera mai albarka abin da muke son mu isar shi ne saƙon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a isar, saƙon da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a isar. In Allah ya zabi ƙoƙari mu kai zuwa irin wannan ba tare da mun kalli waɗansu abubuwa ba ko buƙatu waɗansu ko kuma waɗansu. Abin da muke kallon hukumar ƙasar mu. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana alƙawarin mu roƙe shi zai amsa. To hanyoyin da za mu bi mu roƙe shi za mu ɗauka. Manyan hanyoyi da ake bi Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa addu'a su ne ƙila za mu kira al'ummar duniya da wanda muke tare da su a waɗannan gurare, da wannan musamman wannan masallaci da sauran gurare, Cewa mu mai da hankali zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da addu'o'i. Babban abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ga bawa yayi don ya daidaita lamarin wannan bawa shine na farko ya ciru ga barin saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum ya ciru ga barin saba wa Allah. Ciruwa ga barin saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ke ba da yarda da ke tsakanin bawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ma'ana mu gyara ayyuka. Duk abin da yake da sako ba wani wanda yake a cikin mu da bai san kaza sako ne ba, kaza ba daidai, domin alhalal bayin alharam bayin. Halas a fili take, haram a fili yake. Kowa ya san mafi yawan al'ummar musulmi a yau sun san halas, sun san haram. Abubuwan da ake da wa'azuzzuka ba ana maka wa'azi ne don yau ne ka zo musulunci, a ana maka wa'azi ne don an san kana da imanin da za ka tafi saƙon Ubangiji ka tabaraka wa ta'ala. To hanyoyin muna da hanyoyi kamar guda huɗu biyar. Na farko, mu daina saba wa Allah. In muka yi ƙoƙari muka kau da barin saƙoƙin da ake yi, saboda yanzu abubuwa sun zama kamar ana yin su ma da gangan ko kuma ana takalar Allah don nuna mai ba. Masu zina ba su mai da zina kofi ba. Yanzu an mai da zina wani abu ne mai sauƙi. Tunda yanzu an waye gari ƴan luwaɗa masu mai da luwaɗa wani abu mai sauƙi. Tunda an kai ga yanzu gwamnatoci ne ake ba su shawara a bar mutane su yi abin da suke ganin ya dace da su. Ma'ana human right, mutum yana da right ɗin ya yi abin da yake so. Waɗannan abubuwan sun kai waɗansu irin matsayi da matakai da in kai ka tsaya ka kalli abun akwai tashin hankali ƙwarai a ciki. To dole ne abubuwan da ake kiransu saba wa Allah mu nisance su. A jimla kenan, mu nisanci abubuwan da ake cewa saba wa Allah. A ciki akwai amana. Dole ne mu kiyaye amanoni, maganganun da su zama akwai amana a ciki, ayyukan da su zama akwai amana a ciki, abubuwan da su zama akwai amanoni a ciki. Kowane ɗayan mu wanda yake a gida, ka riƙe amanar iyalanka, ka riƙe amanar maƙocinka, ka riƙe amanar kalmomi da wani ya zo maka da su. Ka riƙe dan tun ba a haura wajen kasuwanci da sauransu ba. ‘Yan kasuwa su kula su riƙe amana a kasuwarsu, abubuwan da aka kula na amana a tsaya a kansu. Waɗannan abubuwan in muka yi ƙoƙari muka ba da su kaɗan daga ciki, wallahi za mu iya dawowa daidai. Za mu iya dawowa daidai, ma'ana abubuwan mu za su iya tsayawa yadda ya kamata su tsaya. Za ka mu kiyaye zinace-zinace, a kiyaye su. Sace-sace da ya yawa a wannan ƙasa, yanzu ba ma ana maganar satar dukiya ne, ko satar kayan da za a cinye ba, ko satar tufafi ne ba, ko kuwa a je balla a satar mutane musamman. Kuma mutanen da suke yin waɗannan abubuwan, duk wannan social media da duk maganganun da muke suna kan ba abin da ba sa kan. In wani malami ya yi wa'azin ma da ya tafi wani abu nasu musamman, za su buga waya su ce muna sanar da malam wani abin da ya faɗa a kan ba daidai don suna bibiya. Wato ma'ana a yau mutane sun kai matsayin da Allah zai ce a bar ka za su ce ba za ku yi. Ina son in faɗa ka in an fahimci an kai matsayin da Allah zai ce a bari a ce ba za a bari ba. Domin akwai wanda suka kira Sarki Zaki, ai suka gaya musu ga abin da suke kuma ga dalilin da yasa suke yi. To duk waɗannan abubuwan, mafi yawan abubuwan da za ka ji a social media ko a gidajen rediyo ba su ne asalin abubuwan ba, asalin abubuwan suna nan, masu yi ɗin suna nan. Kar ka ɗauka yanzu wanda suka ɗibi yaran nan su 200 da wani abu a jihar Kaduna, suka kai su suka aje, za a yi ciniki da su a ba su kuɗi. Kar ka ɗauka ba su san cewa abin da suke haramun ba. Kar ka yaudar kanka wai ba su san haramun suke ba, sun sani. Sun san haramun suke ƙwarai. Kar ka ɗauka mutumin da zai ɗauki bindiga ya kashe wani da ta'addanci wai bai san haramun ba. In kai ma magana zai ce ya sani. Ya san haramun.
Kar ka ɗauka mutumin da ke riƙe da wani sashi na gwamnati wanda ya kamata a ce ya yi duk abin da zai yi waɗannan abubuwan, ya yi duk abin da zai yi waɗannan abubuwan su kawo ƙarfi. Kar ka ɗauka in bai yi ba, wai bai san Allah zai tambaye shi wani. Yawan gwamnoni, yawan gwamnonin da aka rantsar da su, za ka ji suna cewa Allah fa ya ba mu kiwon al'umma ne, kuma Allah zai tambaye mu. Gwamna zai gaya maka cewa Allah zai tambaye mu. Kaga kenan abin da yake yi yana san dan shi musulmi ne, kuma galiban su wanda suka san abubuwa ne da yawa na addini. Ba ina cewa ba san, suna sane, sun san abin da suke na addini. Sun sani, kafin kai ka gaya musu Allah zai tambaye su, sai su gaya maka cewa ai an ba mu amanan al'umma da dukiyoyinsu, kuma Allah zai tambaye mu. To shin gwamna, ka yi abin da zai kare maka wannan tambayar ko kuma zai kawo maka sauƙi wajen amsa tambayar? Shin ɗan majalisa da yake yin doka, tun daga 'yan majalisunmu na dokoki da 'yan majalisunmu na tarayya, dokan da suke yi, shin dokokin da suka yi, sun yi dokan ne daidai da tunaninsu, ko sun zauna ne da gwamna ya gaya musu ga dokan da ya kamata su yi? Domin abubuwan galibi a haka suke tafiya. To gaskiya muna kira da babban murya ga dukkan 'yan Najeriya gaba ɗaya, tun daga talakawa, kowa ya yi ƙoƙari ya ba da iyaka abin da zai iya. Abin da nake cewa, talakawa mu yi abin da ya kamata na amana da riƙe amana da kula da amana. Masu 'yan kasuwa su yi abin da yake na amana da abin da zai kiyaye amana. Saboda duk abubuwan da muke yi, ba wai ita gwamnati ne ita kaɗai take yi ba, a'a, duk da mu wanda muke a ƙasa. Yanzu in an yi maganar man fetur, in zama kai maganar man fetur, abin da za a fara kawo zai ƙila wani ya ɗauki hankalin mutane, cire subsidy, cire tallafin fetur, shi ya saboda duk matsalolin da muke ciki. Zan yarda da kai, gaskiya ne, cire tallafin fetur zai sa abubuwa da su daga. To amma kuma akwai abubuwan da da yawa daga ce an cire tallafin, ‘yan kasuwa suka daga, daga ce an cire tallafi wanda dala ke hannunsu, ba dalar da suka saya ne da tsada ba, a wata ne wanda suka tsaya suka aje. Daga ce kaza ya fa tasu da suke yi da ita wanda suka saye da tsada, sai su ƙara mata farashi. Su za su fara daga ta. Kowa da yake da wani amfani sai maza ya ɗaga wannan abu, kowa zai zama ya ɗaga wannan abu. Kenan na cewa da kowanne daga cikinmu zai yi abin da ya kamata tsakanin shi da Allah, wallahi abubuwan nan ba za su kai mu yadda muke mai. Yanzu musulmin da ya yarda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya shaida Allah ɗaya ne, ya shaida annabi Muhammadu annabi shi ne, ko ya yi wannan kalmar kuma ya ambaci kai shi musulmi da Allah ɗaya ne. In dai ya yarda annabi Muhammadu annabinsa ne, in dai ya yarda alƙur'ani littafinsa ne, zai je kama wani mutum ya aje gefe a tsada da shi a biya shi kuɗi? Ban ji ba. Zai yarda? Zai yi? Idan ya yi ba, bai yarda Allah bai ba, bai yarda annabi Muhammadu annabi sa ba, bai yarda alƙur'ani littafin sa ba. In dai kana tare da wannan kalmar shahada kuma ka je ka kama wani ka ci a baku, ina da wannan duk abubuwan kayan su. Idan mutum wanda ya wannan kalmar shahada ya yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah, ya yarda da wannan kalmar shahada, yana musulmi, sai ya zama da yana da wani kaya a hannunsa wanda ya saya da arha, ya saya da arha, amma jin labarin wani abu ya faru sai ya maza ya canza abubuwan da ke tare da shi, ya ɗora wani riba a halin ba haka ya saya ba. Ya yarda da wannan kalmar shahada da ya yi? Ban ji ba. Ya yarda da cewa alƙur'ani littafin shi, ya yarda da cewa annabi annabi sai wanda yake da fetur misali, sai aka ce an cire tallafi, an janye tallafin man fetur. Shi yana da man da ya saya ƙasa da farashin da yake sayarwa, yana da man, amma sai ya tunanin cewa Idan ya sai da man shi a haka, yanzu in ya koma kasuwa, tirelan man shi da ya saya, in ya sai da shi a yadda ya sayo, ya sa farashi, ya ɗora riba mai sauƙi ya sayar, to in ya sayar ba zai iya komawa sayo wani tirelan kamar haka. Wannan mutumin imanin shi ya cika. Ai ban ji bane. Ko da su ne da nan. Eh, kaga akwai matsala ba. Dole ne idan aka ce abu kaza ya ɗaga, kaza aka faɗa a rediyo, ana sayar da kaza kaza a wuri kaza. Kai kuma naka da ka sayar, ka saye shi a kaza, da imanin ka zai cika. Da ka cika layi kamar iman a duk mata yi mura akhi ma yi nafsi. Da sai ka sai da shi da takaitaccen jari, a da takaitaccen riba. Ka tashi ka koma kasuwa ka sayar da tsada, sannan sai ka kuma bari ka sayar da tsada. Amma ina fatan in kun fahimce ni, mafi yawan abubuwa mun ɗaga su ne kafin ɗagawa ta cika ta shiga cikin abin da ke hannu. Yanzu wannan dala da ake magana, dala, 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 wani musiba ne yanzu ya faru. Yanzu dala tana kasuwa, ana sai da ita 900 tara. Wakila kawai wani a gwamnati ko wata yarinya kawai sai ta samu miliyan dubunta ko miliyan 100 kaza nata. Nawa ake sayan dala? 900 ne. Sai ta nemi ta ce, "Je ka sayo min ita 950." So da kila ta samu wani kuɗi wanda ba da gidansu ba ne, kawai wani ne daban a gwamnati yake da shi, ko kuma wani ne wanda ya tara a gwamnatin tuntuni, yanzu kawai sai ya saki kuɗin sai a je a siyo. Gasar sayan dalar ake a aji. Ana sayan ta ne, akwai ta ba ba ta bane, amma tana nan a gidajen mutane da yawa a garuruwa daban, Abuja, Kaduna, Lagos, Bauchi, sauran gurare akwai dalar wani ya saya ya je ya aji. Idan kawai yanzu aka ce ta tashi, shikenan sai ya fitar da wannan wanda ya koyi sai ya sayar, sai ya ɗauko waɗansu kuɗaɗe na sai ya shiga kasuwa. Nawa ake saya? 900 ne. Sai ya ce ya sayi ta 930. Sai wani ya zo ya ce, "Ba na nemo mun na saya 950." Wannan abubuwan duk tsakanin wanda suke kalmar shahada ne suka yi. Ko mutanen da suke cewa Yesu mutum ne da ya zo don rahama. Yesu ya zo don rahama, amma kai ka je wajen dala, ke kin je wajen dala, kina da hawan biyayya ga Yesu, amma ba maganar Yesu ba ne, sai kika yashe mutane. Kamar Yesu ka yashe mutane. Duk wannan abubuwan da muke faɗa, da masu wannan addini za su tabbatar da addininsu da gaskiya, musamman musulmi. Za mu tabbatar da abubuwan da gaskiya. Wallahi na rantse muku da girman Allah, duk abubuwan da za su. Ko mutumin da zai je gari ya tattara mutane ya tafi da su za ka bashi. Galibi in ka zo ka ga wanda ya je gari, zai ga mai masu gari. Da za ka aje da tsakiyar gari ya fita sai mutu. Amma ya zo tiriyan tiriyan ya je inda mutane suke ya ɗauki wani, ko ya je inda mutane suke tiriyan tiriyan ya kwashi wani. Don Allah babu wani mutum wanda yake ɗan garin ko wani kusa da garin wanda da shi aka haɗa baki a wannan. Akwai wanda su ne suke ba da labari yadda za a yi kaza, kuma an ka zo ka same su musulmi ne ko kuma kirista, kuma suna kalmar shahada, suna sallah. Idan ka zo kai musu maganan ma cewa in suka haka ba daidai ba ne, sai su fara gaya maka sun fi ka sanin addini. Sun fi ka sanin addini. Menene Allah ya raba su da shi? Imani. A haƙuri, na yi shimfiɗa da waɗannan kalamomi ne. Duniyar mu ta musulunci, muna kira ga duk musulmi, don Allah musulmi, musulmi wanda ya yi shi musulmi ne, yana gwamnati ne, yana kasuwanci ne, yana zaune ne a gari, yana da sana'o'i ne daban, ko ma dai yana sana'an kama mutane ne a biya shi, ko sana'an kashe mutane ne, in dai ya yarda shi musulmi ne, muna gama shi da girman Allah, muna gama shi da girman Alƙur'ani, muna gama shi da matsayin Annabi Muhammad. Don Allah ku kuma kawo ƙarshen wannan. Wanda suke gwamnati su ji tsoron Allah, bala'in nan ya kai bala'i, musibar nan ya kai musiba, abun nan ya kai yadda ba wanda ya san inda aka dosa sai wanda ya dosar da mutane.
Ina fata an fahimce ni. Ba wanda ya san inda aka dosa sai wanda ya tunkuɗa mutane inda suka dosa. In bala'i ne, wanda suka jefa mutane a bala'i su suka san dalilinsu. Suna nan a talakawa, suna nan a cikin masu dukiya, suna nan a cikin 'yan kasuwa, suna nan a cikin gwamnatoci. Wallahi mafi yawa ma yanzu tafiyar da ake yi, wanda ma ya ce ba zai irin wannan ba, mai da shi za a baya za a yi. Ko a gwamnatance ne, tsarin da ake da shi, idan ba za ka bi ba, wallahi ko position mai kyau ba za su baka, mukami mai kyau ba za su baka ba. In sun baka ko za su aje ka gefe, baka san me ake yi. Yanzu dan Allah, don Allah jama'a musulmi, wannan abin da ya faru a jihar Kaduna, a je gurin da mutane yara an tura su yi karatu, a tattara su a kwashe. Ni na yi imani da Allah, da wanda suka ɗauki yara, da wanda suka ba da tsarin yadda za a ɗau yara, mafiya yawan su wallahi tallahi musulmi. Da direban da ya tuka mota, da wanda suka ɗau yara, da wanda suka ba da labarin yadda za a yi a ɗau yara, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ka kasa su 10, kashi 8 musulmi. To in ko sun yarda su musulmi ne, shin kam suna da wata makoma ne ba lahira ba? Wai kam suna da wani wanda suke jiran zai musu sakamako da ya musu hisabi ba Allah ba? Muna roƙon su don girman Allah su taimake mu su sako mana yaran. Don Allah su sako mana yaran. In akwai abin da suke nema ne a wajen gwamnati, to don Allah, don Allah su bar mana ƴaƴan talakawa, su je su kama ɗan gidan Uba Sani. Don Allah su nemi ƙanin deputy gwamna Khadija Sabo Balarabe, su je su kama ƙanin ta kowanta. Don Allah su bar mana ƴaƴan mutane. Don waɗannan dai ba su san hawa ba su san sauka. Ba abin da suka sani. Ƙila wani zai ce anya kai kana da hankali, ina da hankali na. Na san abin da nake yi. Amma ni na san cewa in kuɗi suke nema, in kuɗi suke nema, in suka kama ɗan gidan Uba Sani, ko suka kama ɗan gidan Sabo Balarabe Khadija, ko suka kama ɗan gidan wani babba, za su fi samun kuɗi. Ya za ka je ka kama rogo ka ɓoye, ka ce sai an kawo kuɗi ka baka ba da rogo? Ka ɗau rogo ko dankali ka aje, sai ka ce kai ba za ka ba da wannan rogo ba sai ka an kawo buhun shinkafa. Me zai hana tun farko ka je ka ɗau buhun shinkafa? Ai zai kuma ka. Talaka ya wuce matsayin rogo ne ko dankali? Bai wuce matsayin rogo ko dankali. Ba Allah ya muna kira ga mutanen da suke cikin wannan tsari su yi haƙuri. Wala mu ba mu da koko. Talakawa ba su da komai. Yaran nan an kai su makaranta ne, an tattara su an je ƙarshe ba za a yi ciniki ne, gwamnati ta biya sai a saku. Ko? Gwamnati sai ta biya sai a saku. Tunda to talaka ina talaka yi kuɗin da zai je karɓar shi, sai dai mutane. Don Allah muna kaskantar da kai gare ku, mun tuba. Tuban ma mun aje gurin tuban, mun tuba muku. Mun tuba muku dan Allah, dan Annabi mun tuba. Mun tuba muku dan Allah, mun tuba. Da yaran da ƙila kuke ji mun tuba. Inda kuma wani ɗan wa ciki mutum ga Allah ga Annabi su. Sako mana ƴaƴan nan don Allah, don Annabi Muhammad, a sako mana ƴaƴan nan. Don Allah ƴan uwa mu yi addu'a, wato irin kaskantacciyar addu'a. Mu yi addu'a a ruku'u, mu yi addu'a a sujuda, mu yi addu'a a gaɓoɓin ibada. Don Allah mu yi addu'a in rana za ta faɗa, mu yi addu'a in rana za ta fito, in muka ga iska ya taso mu yi addu'a. Don Allah duk irin motsawa mu yi addu'a, Allah ya kuɓutar da wannan yara. Allah ya ba su mafita alfarman manzon Allah. Ubangiji muna roƙonka da Allah wajen addu'a. Duk mutanen da suke wannan aiki, in kuɗi suke so ku roƙi Allah, Allah ya ba su kuɗi jingim. Allah ya ba su kuɗi. Ba ku ji abu ba.
Amin. Amin.
In kuɗi ne Allah ka ba su kuɗi.
Amin.
Kuɗi Allah ka ba su kuɗi.
Amin.
In dai dan kuɗin suke, in kuma dan wani abu ne to ba mu sani. Mu dai a matsayin mu na talakawa ba mu da wani abu da ya wuce mana addu'a, ba mu da abin da ya wuce wannan mutum. Kuma muna roƙo ga gwamnati, wajibi ne tunda gwamnati ta ce za ta kiyaye arzikan mutane da rayuwarsu da jininsu. Abun nan ba ya wuce wasa. Kullukum ra'in wa kullukum.
Mas'ulun an a Bauchi, daga gabar ɗin Bauchi zuwa yamma ta kudu da arewata, ƙauyuka da birni, duk inda wuran wani ya salwanta za a tambayi ƙaura ne gwamnatin Bauchi. A Kano, duk inda ran wani ya salwanta ko dukiyar wani, abba yadda ake ce maka gida-gida, to haka ko gida-gida in suka samu matsala kai za a tambaya. Kai za a tambaya. Kai kuma sai ka tambayi wanda ka bashi wakilci kila a Doguwa, kila a Kiru, kila a Municipal ko da sauransu. Kila a Toro Local Government, shi gwamnan Bauchi ya tambaya, kila a Kaduna, Lere, Birnin Gwari da sauran wurare. Wallahi tallahi dole shi gwamnan za a tambaya. Inda kuma tambayar za ta kare Tinubu, Tinubu, wallahi wallahi la ilaha illa huwa, duk wanda ran shi ya salwanta Tinubu kai za a tambaya. Kai za a tambaya. Domin kai kace za ka iya. Duk wanda ya ce za ka gatari, za ka riƙe kota, sai ka bar mishi. Wannan abun ya wuce wasa, bala'in nan ya kai bala'i, musibar nan ta kai musiba. Ko lokacin annabawa, idan musiba ta kai musiba, za ka ji annabawa suna gaya wa Allah ba ta yi nasarullah. Sai Allah ya ce ala inda nasrullahi qarib. Domin Allah kusa ne, wanda ke gwamnati yana da dama ya kawo ƙarshen wannan abin yaki don wani tsari da yake da shi, wallahi baka gagari Allah ba. Wanda yake talaka ya shiga cikin irin wannan tsarin, wallahi baka gagari Allah ba. Tunda duk wanda suka fito suna yin waɗannan abubuwan a baya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kan wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu mai tankila. Muna kira don Allah mu ba da iyaka ƙoƙarin mu wajen kauda wannan abu. Masu irin wannan sana'o'i muna addu'a Allah ya musu wadata, wadata da za su gamsu da cewa suna da abu da ba su je sun taɓa nauyi ba. Dan bala'in da ya kai bala'i, duk da waɗannan abubuwan da ake yi wa uwa, wanda su kuma suke shirya abubuwa na sabon Allah suna nan suna shi. Masu bikin auren namiji da namiji suna nan suna yi. Masu bikin auren mace da mace suna nan suna yi. So da haka wallahi dole kowa sai ya ba da iyakar abin da ya kamata ya ba da, sannan buƙata za ta biya. Amma alhamdulillah, Allah mun gode maka da yake shi Ubangiji mai jin roƙon bawa. Kuma an ce bawa ba ana kallon mai dukiya ne ko mara dukiya ba, ba ana kallon mai mulki ne ko talaka ba. Shi bawa a wajen Allah a zuciya ne ke ala inna fil jasad mudghatan. Idza salaha salaha jasadu kulli wa idza fasada ba fasada jasadu kulli. Inna la yanzuru ila ajsamikum wa la ila ajsamikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Ba yawan ruwayoyi ba, duk wannan rigingimin da malaman Najeriya suke, wane bai iya ba, wane ya iya, wane ya zagi annabi, wane bai zaga ba, wane ya yi kaza, wane bai yi ba, duk ba ruwan Allah da ku. Allah yana kallon zuciyar ka. In ka zo kare annabi da gaske annabi za ka kare, ko wata buƙata za ka ne, Allah ya daɗe. Shi kan wanda ya zagi annabi, ai ya zaga ko da ba a yi da gaske annabi ya zaga. Da gaske akwai abubuwa da yawa da aka ɗora mutane a kai wanda wallahi in ba mun su ba, waɗannan abubuwan za su kai musu ba baro. Yanzu duk waɗannan abubuwan ku ƙyale talakawa, muna kira don Allah da babban murya a wannan ƙasar namu mai albarka, musamman arewa. So da kun lura duk ba bala'i na arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya ba za ka je yankin Inyamurai ka sace musu mutum 200 kuma daga nan gwamnati ta ci gaba da aiki. Wallahi ba gwamnati za. Yanzu inda muna da lura mun san abin da muke, ana kwashe yaran nan, duk ofisoshin da suke arewa arewa ba wani ma'aikata na gwamnati da za a shiga. Duk komai mu tsayar sai mun ga yaran su dawo. In kana ganin ba ɗan ɗan ka gobe ɗan waye in ka ai musiba wata kun fitatula zuwa da daga zalamu ko da Bahaushe ya ce wai in gemu ɗan wanka ya kama da wuta ka shafa mana ko in an ɗau ɗan gidan wuni ko ka shafa ma kanka ruwa, kila ɗan gidan ka dubu. In ma ɗanka na ƙasan waje, ba ruwan Allah. In ɗanka na ƙasan waje sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsari. Sai ka gama tara kuɗin ɗan naka ya je shiga jirgi ya ƙasa ya mutu. Ba ruwan Allah da ko kai waye. In ma bai mutum ba, a dawo ma dai ɗan uwa a baka duk abin da za a baka na dukiya da rayuwa, Walau ishta alfa summa alfaini ba'da wala budda min yawmin tasbih. A baka mulkin ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, ka tara kuɗi. Wanda ke da tiriliyan 1 ya san tarihin mai tiriliyan 2 wanda ya mutu. Wanda ke da tiriliyan 5 ya san tarihin mai tiriliyan 10 wanda ya mutu. Wanda ke da jarin miliyan 5 ya san tarihin mai miliyan 10 wanda ya mutu. Ai kowa ya san ɗan uwan shi, kowa ya san gidansu. Malamin da yake jin ya cika da karatu da balaga da tasirifi ya san mai mantiki da aruli da sauransu wanda ya mutu. Domin abubuwan nan yanzu sun wuce, wallahi har cikin malamai yanzu an riga an shiga an faɗa da waɗansu abubuwa don kaiwa zuwa ga wata manufa. So da haka don Allah mu koma mu ta addu'a, mu tsaya mu yi ibada yadda ya kamata, mu daina sauraron cewa wai gwamnati ta yi kaza, gwamnati ba ta yi kaza ba. Kai ka yi abin da aka dora maka. In ka yi abin da aka dora maka, kai ba gwamnatin addu'a. Dan maganar wai kar a yi gwamnati addu'a, wannan ma ba ma dalili ba ne, dole kai ba gwamnati addu'a. Dole ne. Dole kuma mu dawo mu kalli ya za mu yi mu gama lafiya. Za ka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsayar mana da waɗannan bala'o'i a Najeriya, musibar da ke faruwa a gurare daban-daban, Allah ya kawo iyakansu. Allah ya kawo iyakansu alfarmar Muhammadu Rasulullah. Allah ya tsayar mana da wannan musiba. Allah muna tawassuli da wannan yin lokaci da farkon wannan wata da za mu shiga. Allah, kafin a kai wani lokaci, Allah ka kubuto mana da wannan yara.
Amin.
Allah ka kubuto mana da su alfarmar Muhammadu Rasulullah. Allah wanda ya kalle ni a duniyar musulunci ya ji na yi abu da ba daidai ba ya haƙuri. Ni fahimta ta ke. Zalika ma kullu min al-ilmi akan fahimta ta ke. Saboda haka ka gane fahimtar nawa ba wata mai faɗi ba ne, ƴar gajeruwa ne. Ban fahimci mafi yawan abubuwan da ake ciki ba. Ni abin da na fahimta kenan, mu talakawa muna da namu ne. Gwamnati tana da nata ne. Ni abin da na fahimta ke. Na fahimci mu muna da namu ne, mu gyara. Gwamnati tana da nata laifin, ta gyara. Masu ta'addanci suna da nasu laifin, su gyara. In kuɗi kake nema, wanda ka ɗauko ma ya mafi ka talauci. Yanzu haka wanda ka ɗauko ma ya mafi ka talauci. So da haka in muka gyara abubuwa za su gyara, amma in aka tafi a haka, Allah ya kiyaye. Yanzu ba ana ta ganin Fulani sun kama kamai ba, wallahi in ba a gyara ba su ma za su ƙara. Dan abin nan ya wuce wasa. In ka saurari lokacin da wani tuwon shi Jankare, lokacin da Jankare ya je ya kira Sarki Zaki yake maganganu da shi, irin maganganun da Jankare yake yi, da yadda yake ba da labari, kuma yake da awar shi musulmi ne. Musulmi ba a taɓa ba musulmi dama ya ɗauki musiba ya kau da musiba. Ba a kashe wuta da wuta, ko ana kashewa? Ba a kashe wuta da wuta. Eh, ba a kashe wuta da me? Da wuta. Amma ana kashe wuta ne da me? Da ruwa. Yanzu misali kila wanda za su kira ku a ce a tafi a yi zanga-zanga, a fita a yi zanga-zanga, a fita a yi zanga-zanga. Shi wanda ya kira ka ka je zanga-zanga, shi gidan shi akwai abinci, kai naka gida akwai? Sai da ya tara abin da zai ce shi, sai ya ce ka fito kai zanga-zanga. Ai kai babban zanga-zanga na gidanka. Yau ma ta yi ba kora ba, akwai zanga-zanga da ya wuce wani. Da matan ka da yayanka sun yi zanga-zanga suna nan tsaye. Ai zanga-zanga na gidan talakawa. Ba gurin da zanga-zanga ta biya buƙata ba duk duniya. Ba gurin da yaƙi ya ba da masara duk duniya. Sulhu, teburin sulhu ke ba da masara. Idan mutane suna cutar ku, wallahi ni da za a yarda da ni, duk ranar da aka ce an gano wani gwamna macuci ko an gano wani ɗan majalisa macuci, talakawa su haɗu su shiga masallaci su kira sunan su dinga bugawa a ƙasa. Yana zaune za ga yana faɗi bayan addu'a ta yi addu'a, sai ya tashi ya faɗi tsaye. Allah sai tura mar farfaɗiya, ko Allah ba zai iya ba, ko ba zai ji addu'a ta talakawa ba. Saboda haka addu'a ne maganin komai. Mu a ƙasa muna da laifi, gwamnati tana da laifi. Idan kowa ya gyara abubuwan nan sai su tafi daidai. Ma ni ban ga wani amfani wai za a je a yi zanga-zanga, za a je a yi kaza. To nawa aka yi zanga-zanga buƙata? Ina ce babu daɗewa da aka cire subsidy. Ƙungiyar ƙwadago ta ce to ba ta yarda ba, ai za a fito, ai sai an yi kaza, ai sai an yi kaza. To an yi? Ina tambaya, an yi? Sun ƙara magana? Kai ka san yadda aka yi suka shiru? Oh!
Gaske.
Yadda aka yi suka shiru kai baka sani. Amma da farko sun kira su haƙƙin talakawa za su kare. Amma lokacin da suka shiru, hannu aka sa aka yi bakin su, tsamma ne aka sa aka toshe bakin, kwano ne aka sa aka rufe bakin, to kai ka san yadda aka yi? Ka san yadda aka yi. Kuna ka matsayin mu na talakawa, wallahi mu ɗauki dama na kare mutuncin tsakaninmu, da kare mutuncin abin da ke tafi a tsakaninmu, da kula da yadda abubuwanmu suke tafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu mako. Ina ganin za mu yi amfani da wannan dama wajen karanta aya ɗaya, sai mu fassara ta, sai mu jira kuma zuwa gobe. Insha Allah mun buɗe wannan zama a daidai wannan lokaci, kuma za mu riƙa fara wannan zama insha Allah da ƙarfe 4:30, muna tashi biyar a shida saura kwata, ko mu kai shida, sai mu riƙa tashi ƙarfe 6 don mu lalibi don kila lokacin da ake shan ruwan ya ƙara canzawa daga yanayin da muke gani, don abubuwan suna sauka, don yanzu zafi ya shiga sosai. Za mu fahimci lokacin da alfijir yake faɗuwa da lokacin da rana take faɗawa. Insha Allah za mu fara wannan bayani daga ranar Litinin insha Allah. Za mu yi bayanai bayanan rana za ta fito lokaci kaza, za ta faɗa lokaci kaza, amma a gwargwadon fahimtar. Amma irin wannan ilimin ba tabbas ba ne. Duk abin da bai tabbata ba kace zai tabbata, ba tabbas ba ne, yana iya ƙin tabbata. Yana iya ƙin tabbata. Shi yasa galibi duk abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara, sai ya tsara su akan in sun bayyana ai bayanin su, in ba su bayyana ba kawar ka bar wa Allah. Umirna an nakuza biz zawahir wallahu yatawalla sarair. Saboda haka muna jibintar zahiri ne kawai muka sani, amma baɗini Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya sani. Saboda haka muna kira da babban murya ga gwamnatocinmu, gwamnatin Bauchi, gwamnatin Kano, gwamnatin Kaduna, wannan gwamnatocin dai da muke ɓanda wannan country din namu, su ji tsoron Allah, su yi hoɓɓasa wajen yadda duk za su yi al'umma su yi bacci da ido. Muna kuma kira ga wanda suke cikin wannan sana'a na kama-kaman mutane, don Allah su nemi wata hanyar su samu dukiya, su nemi wata hanyar su tara dukiya. Wannan hanyar ba ta kullewa, musamman kai da kake da hawan kai musulmi, kana bafulatani musulmi, ko kana babarbare musulmi, ko kana wani yare musulmi, ka sani musulunci bai yarda da abin da kake ba, kuma mun san ka sani, ba muna gaya maka ne don baka sani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya cusa kin barna a zukatan duk wanda ya yarda da la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka ka sanya tausayi da imani a zuciyar duk wanda ya yarda da la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Sakunan da ake isarwa duka mun gani, muna kallon sakunan da ake yi a wanda da abubuwa guri daban-daban. Don haka muna roƙon don Allah duk wanda suke wannan, muna roƙon su, mu raunana ne, su tausaya mana, su yi haƙuri, su nemi dukiya ta waɗansu hanyoyi. Wannan hanyar ba ta kushewa. ‘Yan kasuwa su nemi riba mai sauƙi, ‘yan kasuwar fetur, musamman ɗan ‘yan kasuwarmu na fetur, wallahi ku ji tsoron Allah. Idan mutum ya ɗauki makami ya kashe kanshi, to in ya tashi tashi ranar alƙiyama zai tashi ne da wannan makamin yana ci gaba da sara. Idan mutum ya fito da fetur, ya je yana kasuwar fetur, ya tsambala riba, ya sa lita, ya ɗaure mita, ko ya yi duk abin da yake so, to zai tashi, kusan dai fetur wuta yake ci ko, to zai tashi fetur yana cin wuta ba. Abin da ka mutu da shi, da shi za a tashe ka. In ka mutu da fetur, da fetur ɗin za a tashe ka. To da haka wallahi muna kira, wallahi in ƴan kasuwar za su yi haƙuri da ƙanƙanin riba da mataki mai sauƙi, wallahi abubuwa za su. Na rantse da girman Allah, yau ƴan kasuwanmu na arewa da za su ga dama za su saki abubuwan da duk lalacewa wanda ke gwamnati sai mun samu su. Allah ya cusa tausayin mu a zukatansu. Allah ya cusa tausayin mu a zukatansu.
Amin.
Akwai mutum ɗaya da yake da abin da ita gwamnati ma sai ta yi da gaske da shi. Ga su nan, ko a ƙauyuka a yankunan mu, in ka dubi Bauchi, Kano, Kaduna, A ƙauyuka kawai, local gamma, za ka je ka tar da yaro saurayi yana da jarin da mutanen da suke yankin in ya kasa 10 ya ɗau ɗaya ya ba su domin Allah, wallahi sai sun numfasa. Wallahi tallahi sai sun numfasa. Yaro ɗaya a local gamma, riba jarin da yake da shi, in ka zo ka je wani mutum yana ce wai akan makalla bai suke tara kuɗi. Oh, wannan malamin ba kai zai ce shi har zai da ake a tara kuɗi. Kana za ka zai da ake a tara kuɗi ba ka koma wajen tara kuɗi ba. So da haka don Allah muna kira ga 'yan kasuwanmu na ƙananan hukumomi da ƙananan garuruwa su yi haƙuri, su tausaya ma waɗanda suke tare da su, abubuwa za su iya yin tsoro. Kashi 1 cikin 10 kowane ɗan kasuwa da yake da shi, wallahi sai ka sha mamaki. Yanzu yau talaka da ya noma masara ya samu ƙarfin shi, yaya zai yi ci abinci halin da yake ciki kenan? Amma wanda yake sayan masara kuma ya gina suto ya dankara masara a ciki yana jira ta ƙara tsada. La ilaha illallah. Allah ya kiyaye. Allah ya sassauta. Allah duk wanda dalilin al'umma za su samu sauƙi, Allah ka cusa tausayin al'umma cikin zukatansu. Albarma Muhammadu Rasulullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Amma ba za mu canza. Daga huduwa za mu canza.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. Allah ka taimake mu. Allah ka dafa mana. Allah ba wanda za mu roƙa sai kai. Allah kai muke yin bauta domin ka, kuma Allah wajen ka muka je muke neman taimako. Allah ka sauƙaƙa mana wannan tsanani, Allah ka kawo mana sauƙi. Wannan musiba Allah ka ɗauke mana ita. Waɗannan yara Allah ya kuɓuto mana da su.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. Ya ku wanda kuka imani, kar ku bibi wato kawace kawace shaitan. Wannan kalma ta zayi abin da shaitan ke kawatawa a zuciya. Kar ka. Wannan aya ta yi daidai da maganar da muke. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kai wanda kai imani, la tattabi'u khutuwati shaitan. Ya kai mutumin da ke riƙe da gwamnati musulmi mai ofis, kar ka biye wa shi ta zayi abin da shaitan yake ƙawata maka. Cewa in kai taimako za ka rasa kujera. In ka tsaya kana bin ta wani da wani za ka rasa kujera. A'a, shaitan da yake ƙawata a shaitan ya idu kuma faɗa. Ya kai ɗan kasuwa mai dukiya, kar ka biye wa shaitan da yake ce in kai taimako jarin ka zai kare. Waɗansu ma suna cewa duk mutumin da yake yin kirki to kwana biyu zai talauci. Ka ci wani irin shari. Kana shari. So da ƴan kasuwa kar ku bi kawace kawace shaitan da yake gaya muku cewa in kun bi riban ku zai kare. Durka abin da shaitan ke ƙawata wa mutum a zuciya shi ne kuwa hanyoyi na shaitan ko kawace kawace shaitan wanda zai zo a shaitan ya idu kuma faqra wa ya'murukum bil fahsha. Kar ka bi. Wa man yattabi khutuwati shaitan, wanda ya bi abin da shaitan yake ƙawata masa, fa innahu shi shaitan ya bil fahsha, yana umarni ne da alfasha. Duk abin da shaitan zai ƙawata ma a zuciyarka, wa kalifin nafsa wa shaitan wa asuma, da shaitan da zuciya ka saba musu. Wa in ma la raka nusa fatumi, in zuciyarka ta kawo maka wani tunani, ka tsaya ka auna tunani. In shaitan ya kawo maka tunani, ka tsaya ka auna tunani. Domin shi shaitan yana biyuwa ne ta hanyar zuciya, ya shigar da sako Mutum ya je ya aikata. To ba abin da shaidan yake kawo sai alfasha wal munkar da munanan abubuwa da shari'a. Walau la fadlan alaikum, ba da goyon Allah na bar da ya gare ko ra muku da amma da kamin to min wallahi da ba ɗaya da zai imani, ba ɗaya da zai imani min al-masala, walakin Allah ya zaki man yasha. Allah yana tsarkake wanda ya so ya tsarkake shi. Idan mutum na gwamnati, in Allah ya so shi da alheri sai tsarkake shi, sai tsarkake shi. In mutum na da dukiya, Allah ya so shi da alheri sai tsarkake shi. In mutum yana da karatu, Allah ya so sai tsarkake shi ɗaya ta gaskiya. Sai ya ga ba abin da yake so a rayuwar shi sai annabi Muhammad. Da an taba manzo Allah sai ya ji gara mai taba manzo Allah wajen shi mummunan abu. To duk in Allah ya so ka da alheri sai ya dora ka akan aiki na ƙwarai. To wannan aya ba za ta baka dama kuma ka je ka yi abu na shiri ka ce ai da Allah ya so da bai yi ba, da Allah ya so da bai yi kaza ba. A inna la la ya'muru bil fahsha. Allah ba ya umarni mutum ya saba wa Allah, bai umarni haka. Ba ka aka ce ka karɓar zuciya ka ce kenan. Wala la bar da alaikum rahmatu ma zaka minkum min ma zaka minkum, da bi tsarka ɗaya ɗaya ba, lakin Allah ya zaki man shi. Allah ke tsarkake wanda ya so. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, alimun masani da abin da bayi suke aikata. Nan ne za mu tashi nan gaba. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah mai daraja mai girma sai na Abubakar Siddiq, wasu abubuwa da suka faru saboda jifan na Aisha da aka yi da zina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Mutane sun daɗe suna ɗin da su mummuna aiki. In ka ji mutane yanzu suna jifa manyan mutane, tsarkakakkun mutane da munanan abubuwa, irin su sun wuce a baya. Irin su sun wuce a baya. Duk mummunan magana da za ka ji an gaya wani, irin su wuce yanzu magadansu. To da wani abin ya faru, akwai wani ɗaya daga cikin wanda sai na Abubakar yake cire shi ne Musta. Shi Musta sai na Abubakar da cire shi, to ya shiga cikin wancan rigima. Sai na Abubakar ya rantsi ya ce ba zai ƙara ba shi komai ba tun da yawa matar manzon Allah kaza. Yawa ina fatan kuna tare da ni. Ba wai sayyidina Abubakar ya ƙi ci da Mustai ne saboda ya yi wa ƴarsa ƙazafi ba. A'a, ya ce ba zai ci da shi ne ba dan ya yi wa matar manzon Allah ƙazafi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi ƙazafin ne dan an wa ƴarsa laifi ba. A'a, ba ya ƙi ciyarwa dan an yi wa ƴarsa ne ƙazafi ba. A'a, ya ƙi ciyarwa ne dan an yi wa matar manzon Allah. Ina son a lura da wannan. Za mu gina wannan zaman namu na tafsirin bana akan kula da irin waɗannan gaɓoɓin da yadda ake taɓa janibin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
da gangar waɗansu suke ganin abu kamar da suke babu su. Wallahi babu su. So da haka daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai jawo hankalin sayyidina Abubakar. Ko da wani mutum ya saba maka, kana ganin ya saba maka, sai ka zo zaka azabtar da shi da abinci. Kar ka azabtar da mutum da abinci. Ai ba muguwar gwamnati irin gwamnatin da za ta azabtar da kai da abinci. Muguwar gwamnati ita ce gwamnatin da ta waye gari mutanen ta ba su da abin da za su ci. Wannan kasasshiyar gwamnati ke. Duk abin da za a yi maka yanzu da an bar mu da ɗan tuwon muna lokacin mu daidai. Me ne damuwar? Ka je ka yi ta sace kuɗin ka ma. Ma yau a ce ɗan arewa talaka zai samu taki cikin sauƙi, zai samu maganin feshi cikin sauƙi, abubuwan noma za su cikin sauƙi, to me damuwar? Yanzu in kuka je kuka yadda ake gwajin abubuwan da ake warewa ana kashe noma a shekaru masu yawa, wallahi sai kai ka za ka yi. An ce an kashe noma, amma wanda suke noma ba su zama an yi wannan ba. Yanzu a wannan zamanin na Buhari da ya wuce, wai Allah ya kyauta, wai da babbar bare ne da Bafulatani suka je neman aiki. Da suka je neman aiki, kai babbar bare da aka ce waye za a fara ma tantancewa, sai aka ce je Babbar ya ce ki je mana fara yi miki. Sai Bafulatani ya ce to shi kenan kai ka je mana. Ya ce a sai aka fara yi wa Bafulatin. Bafulatin ne ya zo ya gabatar da takardun shi na karatu. Sai aka duba, sai aka ce to za mu maka tambayoyi guda uku a cikin jarabawa, in ka ci shi kenan. Ya ce to. Wanda shugaban ƙasa ne yanzu nan da yake mulki? Sai ya ce Buhari. A lokacin Buhari, lokacin Buhari, ya ce Buhari ke mulki. To wace shekara ne Najeriya ta samu yanci? Ya ce 1960. Ya ce gaskiya ne. Wanda ciwo ne ake cewa ba a san maganin shi ba an jarraba? Ya ce ciwon ai duk kusa ne. Sai ya ce ciwon ƙanjamau. Sai aka ce kaci. Shi ne ba a san kanshi ba, ya ce ciwon ƙanjamau ne, sai aka ce kaci. Sai aka ba Bafulatin da takardu aka ce kaci. Da ya koma sai ya ce ke zo. Babbar ya ce mene an tambaye ka? Ya ce tambaya uku aka yi. Tambayan farko na amsa da cewa Buhari. Tambaya na biyu na amsa da cewa 1960. Tambaya na uku na ce ko likitoci ma ba su san magani. Babbar da ya je ya zauna. Zai kare da kallo na ma. Babbar da ya je ya zauna sai aka ce tambaya kawai sai ta canza, ka san ɗayan masu jaraba. Sai aka ce wanda shekara ne aka haife ka? Sai ce Buhari. Aka haife ku ya ce Buhari, tun da ai shi ya gaya mashi Buhari ba. To wanda shekara ne Najeriya ta samu yancin kanta? Ya ce 1960. Kaga wannan ya ce. Wanda ciwo ne yake jikinka? Sai ce to ko likitoci ma dai ba su san kai shi. Kaga wannan ne ya muyi wayo. To da haka halin da muke ciki yanzu wallahi mafiya amsa tambaya ne a gaban da mu ma sai inda muke. Mu ɗan arewa da za ka bar shi ya fita ma ya je kasuwa ya ci wani ba ya je gona ya noma shi wallahi ka je ka ci kwashe kuɗin gonar su ta shi. Kuma mu wallahi da masu kama mutane za su adalci, in dai da za su adalci wallahi su je suna da sayan ma'aikatan wurin su suke da kuɗi. Mutane na suka koko. Mafiya yawa kowa gari cewa ya zai nemi abin da zai ci. To za ka Allah ya zauna da samun lafiya.
Amin.
Kamar yadda aka sani alhamdulillah mun fara wannan karatu a wannan rana da albarka. Gobe za mu ci gaba kuma muna kira ga sauran malamai da suke wannan wuri wanda za su tafi garuruwa tafsiri. Don Allah in kun je tsaya ku wa'azi na jawo hankalin mutane da haɗa kansu. Duk wanda yake tafsiri don Allah ya wa'azi na jawo hankalin mutane da haɗa kan mutane. Magana mai baita bai ce wani ɗariƙa wani izala dala duk mu manta da wannan. Ai kowa ya san inda yake. Ba kuma wani wanda zai iya mai da wani inda yake. Kowa mu wa'azantar da kanmu mu nemi ilimi mu yi ibada. Haɗa kanmu mu jawo hankalin mutanenmu matsalolin da muke da shi kawai tsakanin musamman aure wallahi ya ishe mu abin da za mu yi. Yanzu mutane sun koma suna auren mata ba tare da idda ba. Suna auren mata cikin idda suna makalewa da wata waɗansu fatoyi na ƙarya wanda ba gaskiya ba. Wani ma sai a ce ai malam malam ne ba. Ko jiya an zo an gaya mu wata an ce ni na faɗi kuma Allah ya isa. Allah ya isa dan wallahi ni ba ni na faɗa. Ni ban ba da wannan fatawa. Wani malami cikin malaman ya zo ya ce ba an ce ka ce kaza na ce to Allah ya isa. To mu dai dai mai Allah ya san ba. Abubuwan da ake ce mu ne muka ce wallahi ba mu ce ba yau za su ya ɓaci. Yawan ya ɓaci. Amma lokaci ne da yanayi ya kawo. Amma muna cewa lallai a kiyaye in mutum zai aurar da mace ya tabbatar ya yi wantaka domin Allah, domin in ka zama wali akan auren haram to za ka ci duka ba ka ci koko ba. Kaga shi mai matar kila ya ɗan je ya ɗan mori. Amma kai kawai ka nika ka ba gaira ba da ni. Ai wantaka Wallahi dole mu kiyaye, kuma gaskiya za ku riƙa ƙoƙari kuna fito da fatoyi na magana idda, aure da sauransu. Dan abubuwan da suna yawa ƙwarar gaske. Ana ta'addanci da yawan gaske. Da yawa wani zai zauna shekara da shekaru, musamman bayi, sai wai a zauna wai ana neman tsakanin yarinya da mace shekara 4 biyar, iyayen kuma sun sani. Ba auren ba ba bari. Sannan musulmi Allah ya mana iyaka. Albarkar Muhammadu Rasulullah. Allah ya sa mu shiga wannan wata lafiya, Allah ya sa mu shiga lafiya. Wanda za su je tafsiri wanda su wurare, Allah ya sa su tafi lafiya. Allah ya sa su dawo lafiya, Allah ya tsare su da wurin bala'o'i. Musamman mala Amur zai tafi mata gindi, mala su zai je har kwamman, kaga sun shiga nesa, sauran duk galibi kusa kusa ne. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a je lafiya, a dawo lafiya. Wanda suke kusa kusa da sauran garuruwan, Allah ya sa a fara tafsiri lafiya, a tashi lafiya. Muna kira da babban murya da kuma musulmi da Allah ne kan zuwa gurin tafsirai. Ana sauraron saƙon Ubangiji, baka da wa'azin da ya kai na Alƙur'ani. Baka da wa'azin da ya kai na Alƙur'ani. In aka saka ta sa Alƙur'ani a gaba, to an gama wa'azi. Allah ya sa mu wa ka wasu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fatiha, salatul Fatiha. اللهم صل على وعلى مناسبة وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.